باب ما جاء في إجابة الداعية. حدثنا أبو سلمة يحيى بن خلف قال حدثنا بشر بن المفضل عن إسماعيل بن أمية عن نافع عن ابن عمر رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أوتوا الدعوة إذا دعيتم. قال: وفي الباب عن علي وأبي هريرة والبراء وأنس وأبي أيوب رضي الله عنهم. قال أبو عيسى: حديث ابن عمر حديث حسن صحيح.
Ba ma ja fi ijabati da'i, babin da zai magana akan karɓa ma wanda ya kira ka, kira na walima, walima aure ko wata walima daban, ko kuma ya kira ka kawai cin abinci gidan shi ko abin da ya kama da wannan. Qala Abu Isa: حدثنا أبو سلمة يحيى بن خلف قال حدثنا بشر بن مفضل عن إسماعيل بن أمية عن نافع عن ابن عمر رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Abdullah dan Umar ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Otu da'awata idza du'itum", ku je wurin da aka kira ku idan an kira ku, ku karɓa kira idan an kira ku. Wa fil babi an Ali bin Abi Talib wa Abi Huraira wal Barra wa Anas wa Abi Ayyub. Qala Imam Tirmizi: hadis Ibn Umar hadisun hasanun sahih. Yace wannan hadisi ne mai kyau ingantacce, Sheikh Albani ma ya inganta shi. Wannan babu yana magana akan karɓa kira idan an kira mutum. Tunda muna babun yin aure kuma an yi walima, to kiran mi kenan? Karɓa kiran walima. Wannan shine babban abin da malam yake nufi da babi ɗin. Saboda haka karɓa kiran walima abu ne da musulunci ya tanada, ya kwaɗaitar kuma ya ƙarfafa shi. Shi yasa malamai ma sun yi saɓani akan hukuncin karɓa wato kira na walima ɗin, cewa wajibi ne ko mustahabbi ne ko sunna ce mu'akkada. Yana cikin hadisin haqqul muslimi alal muslimi khamsun, akwai mai ciki? Eh, iza da aka fa ajibhu, idan ya kira ka kai me? Ka karɓa mashi. To shi yasa waɗansu malamai sun ce karɓa kiran walima ta aure wajibi ne. Wasu ka ce dukkanin walima ba sai ta aure ba, duk walimar da aka kira ka dole ne ka karɓa. Ma'ana ba walima ba ma, imamu da Allah yau ina gayyata ka gidana, to wajibi ne kai me? Ka karɓa. Mafi yawan malamai sun tafi akan cewa karɓa ba wajibi ce ba, amma dai asar da ke tahowa suna ƙarfafa cewa wannan umarni na wajibi ne. Abdurrazzaq ya fitar a cikin Al-Musannaf da isnadi ingantacce daga Abdullahi dan Umar ya ce annahu da ali ta'amin faqala rajulun min alqaumi. Abdullahi dan Umar ya fito cikin mutane, ya sa mutane ya ce bismillah ko ku zo gidana a ci abinci. Sai wani mutum ya ce a afini ya kai dan Umar, ni da Allah a ɗaga man kafa, a yi man haƙuri ba sai na je ba, ina da uzuri. Faƙalam ne Umara innahu la afiyata laka faqum. Ya ce ina ba magana kana da uzuri, ba wani uzuri da za a yi ma, tashi ka tafi aje wurin cin abinci. Kina Abdullahi dan Umar yana fahimtar me? Cewa kiran wajibi ne, amsa shi wajibi ne.
Imamu Shafi'i da Abdulrazak sun fitar da sanadi mai kyau daga Abdullahi dan Abbas cewa anna Ibn Sufwan da a faqala inni mashgulun da ahu faqala inni mashgulun wa in lam ta'fini ji'tuhu. Ibn Sufwan ya zo ya sama Abdullahi dan Abbas ce a karamaka Allah, bismillah, ana gayyata ka gidana. Sai ce to mashgulun, wala ina da uzuri, ina cikin waɗansu al'amura, kai man haƙuri, amma in dai baka yi haƙuri ba to zan zo. Mana me yake nunawa kenan? Cewa karɓa mai wajibi ne, amma in ya mai afuwa shi kenan, bai mai ba kuma dole ya aji abin da yake yi ya taho. To wannan dai suna cikin manyan dalilai suka dogara da su ga hadisin Abdullahi dan Umar cewa man du'iya falam yujib faqad asallaha wa rasulahu. Duk wanda aka kira bai karɓa ba to ya saba ma Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A wata waya, man du'iya ila ursin aw nahwahu falyajib. Duk wanda aka kira shi zuwa ga walima ta aure ko abin da ya kama da wannan, to lalle ya me? Lalle ya karɓa. Saboda haka dalilai mafi yawa suna nuna cewa karɓa da'awar wajibi ne. Wannan kun baya rasa alaƙa da mi yadda ake son a samu ilfa da almahabba da attafahum bainal muslimina, yadda ake so a samu haɗin kai da so da ƙauna da fahimtar juna tsakanin musulmi. Idan ka kira mutum bai zo ba, me za ka ji? In babba ne za ka cewa to don ni ba kowa ne ba shi yasa wani bai zo ba. Ko kuma ƙila ya taɓa ma wani kuskure, ko ka taɓa mai wani kuskure, ko na ba ya taɓa haɗa ku, sai ce kenan dama wani ya riƙe ne da abu kaza. To don musulunci me yake so? Ya kawar da irin waɗannan abubuwa ɗin, ya kasance babu wato wani tashin tashina ko ƙiyayya ko kallon hadarin kaji tsakanin musulmi da ɗan uwan shi. Allah ya samu dace. Na'am.
باب ما جاء في من يجيء إلى الوليمة من غير دعوة. حدثنا هناد قال حدثنا أبو معاوية عن الأعمش عن شقيق عن أبي مسعود قال: جاء رجل يقال له أبو شعيب إلى غلام له لحام، فقال: اصنع لي طعاما يكفي خمسة، فإني رأيت في وجه رسول الله صلى الله عليه وسلم الجوع. قال: فصنع طعاما، ثم أرسل إلى النبي صلى الله عليه وسلم فدعاه وجلساءه الذين معه. فلما قام النبي صلى الله عليه وسلم اتبعهم رجل لم يكن معهم حين دؤوا. فلما انتهى رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى الباب قال لصاحب المنزل: إنه اتبعنا رجل لم يكن معنا حين دعوتنا، فإن أذنت له دخل. قال: فقد أذنا له فليدخل. قال أبو عيسى: هذا حديث حسن صحيح.
Babu ma ja'a fi man yaji'u ila alwalimati min ghairi da'awatin. Ana wata ga wata ko ana magana an kira wani bai je ba, shi kuma ga wani riga malam masallaci ba a kira shi ba ya tafi. To me hukuncin shi wanda ya je walima ba tare da an gayyace shi ba? Gayyata khassa aw amma, gayyata keɓantacciya ko ta game gari, an buga mai waya ko an mai text ko an aika mai kati ko takarda cewa mai ana gayyata shi walima, ko kuma an sanar.
Wani Buhari Binji ya ƙara aure, an gama an dawo ɗaurin aure. Bayan la'asar sai liman ya tashi ya ce ana gaita mutane walima wuri kaza a masallaci. Kaga wancan koda zuwa yi sallah masallaci bai saba ba, ya je ya samu me? Ya samu gayyata. To amma shi kawai ganin yayi ana shiga wani wuri, ya ce ga alama dai hidima ake yi wurin nan, shi sai bi mutane. To me hukuncinsa? قال حدثنا حناد قال حدثنا أبو معاوية عن الأعمش عن شقيق عن أبي مسعود رضي الله عنه قال جاء رجل يقال له أبو شعيب. Yace wani mutum ya zo sunansa ko ana mai lakabi da Abu Shu'aib, ila gulamin lahu laham, ya zo wurin wani yaronsa wanda yake laham ne, ma'ana qassab, jazzar, shine mai mahoci, mai aikin nama. Faƙala sai ya ce mai isna ali ta'aman yakfi khamsatan, shirya man abinci, ma'ana gyara man nama, ila akwai gurasa tare shi ko waina, to ka haɗa wainan nan da nama wanda zai ishi mutum biyar. Fa inni ra'aitu fi wajhi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ju'an, domin na ga alamun manzon Allah yana buƙatar cin abinci. Ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam tare da mutum nawa? Mutum huɗu. Sai fahimci kamar Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da buƙatar cin abinci, yana jin yunwa. Sai je sa a shirya masu. An je wajen mai nama, gurasa kawai an kasau? Ila gurasa ta 500, nama na 2000 ko na 3000 ko, sai a kawo a ci. Ƙala fasana ta'aman, sai shi wannan yaron nasa sai ya shirya wannan abinci. Thumma arsala ila nabi sallallahu alaihi wasallam fada'ahu wa julasa'ahu allazina ma'ahu. Sai Abu Shu'aib ya aika ya ce yana gaita manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da waɗanda suke tare da shi su zo su ci abinci. Ko da ya je ya gaisa da annabi, annabi na tare da mutum nawa? Mutum huɗu. Ya aika mu annabi saƙo yana tare da mutum huɗu. Falamma qama annabi sallallahu alaihi wasallam, ko da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tashi, ittaba'ahum rajulun lam yakun ma'ahum hina du'u. Sai wani mutum ya bi su wanda a lokacin da aka gayyace su baya wurin. Kenan sun koma su nawa yanzu? Su shida. Falamman taha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ila albab, a lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kai ƙofar gidan wannan mutum yayi sallama ya ce bismillah ku. Qala li sahibil manzil, sai ce Abu Shu'aib, abin da yake faruwa shine innahu ittaba'ana rajulun lam yakun ma'ana hina da autana. Ɗazu ko da ka gayyace mu, mu biyar ne, ni da mutane huɗu. Yanzu kuma mun tashi tahowa sai muka samu ƙarin na biyar ya zo tare da mu. Sai suka zama su nawa? Su shidda. Fa in azinta lahu dakhala, in ka ba shi dama ka yarda, shi kenan sai ya shigo tare da mu ci abinci. Kenan bai dafa
Ya koma.
Sai ya koma. Qala faqan azinna lahu, ya ce a babu komai, bismillah, shi ma ya shigo. Falyadkhul, ya shiga tare da ku. Qala Abu Isa hadha hadithun hasanun sahihun, wannan hadisi ne mai kyau ingantacce. Wa fil babi an Ibn Umar, a wannan babi akwai hadisin Abdullahi dan Umar. Wannan babin da wannan hadisin suna koyar da mu abubuwa da yawa. Na farko, tabwibin shine min fi man yaji'u ila alwalimati ko min gairi da'awa, zai zo walima ba tare da an kira shi ba. To yanzu nan walima ce aka kira ko cin abinci? Ya yi aure ne? Ba wata walima. Wannan yake ƙara tabbatar da abin da muka faɗa baya, cewa wato shi babin walima babi ne Wasi, babi ne mai yalwa buɗaɗɗe. Sannan kuma su Larabawa tun kafin musulunci sun ɗauki cirewa da mi da matuƙar muhimmanci, sun ɗauke ta da muhimmanci matuƙa. Na biyu, hadisi ya nuna mana ɓaro-ɓaro cewa yin aikin jazzar ya halatta ko bai halatta ba?
Ya halatta.
Ya halatta. Saboda haka waɗansu ƙabilu da ke kyamatar mahota cewa ba a ba su aure ko a yi kaza, to wannan al'ada ce, gargajiya ce, ba musulunci ne ba. Musulunci ya san da wannan aikin kun bai kyamace shi ba. Sannan wannan ya nuna cewa duk lokacin da ka ga wani mutum mai alfarma ko dattijo ko mutumin kirki ko waɗansu mutane, akwai alamar mai buƙata tare da su, musamman irin ma wannan lokacin yanzu. Ka gansu kawai kana ɗan iya buga waya gida cewa da Allah a yi ƙoƙari, dama na san akwai miya a gida ko, to a yi ƙoƙari a ɗan dafa abinci, a ɗauko 'yan kajin nan ko naman nan a haɗa a yanka kaza da kaza, sai ka sa a aiko abinci ma ba dole sai ka gayyace su ba, sai a zo a ci abinci. Wannan kuma ya nuna cewa ko ba a gayyace ka walima ba, ka ga abokaninka za su tafi, ka kawo musu ziyara, ce walima za mu ci, bari in biyu ku. To kai sai koma gefe sai kai mai text, wane ga mun zuwa tare da wane, ko na gayyace wane mu tafi tare da shi. Ya ka halatta ka ce ni na gayyato shi, ga mu nan tafi tare da shi. Sai in shi ya ja, to nan kuma kana ɗaukar ɗayan matakai guda biyu. Domin wannan hadisin akwai hadisai guda biyu wanda in ka kalle su kamar sun ci karo da shi. Akwai hadisin Anas wanda ma Muslim ya fitar a cikin sahihinsa na wani mutum da ake ce ma Farisan, ya gayyaci manzo Allah sallallahu alaihi, mutum ne da aka sani gidansa an iya abinci. To sai ya zo ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, bismillah mu je gida mu ci abinci. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin yana ɗakin Nana Aisha, kuma ta je lokacin da aka yi gayyatar. Sai ce ma'ana, sai Annabi ya ce to a tanada abincin mutum biyu, da nawa da nata. Sai ce ya Rasulullah, ni naka ne kaɗai. Sai manzo Allah ya ce ya to in haka ne ba zan je ba. Sai manzo Allah ya ƙi zuwa. Saboda me? Ba a yadda ita ma a bata nata a ciki ba. Amma a lokaci ɗaya kuma ga hadisin Abu Talha, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gayyace shi a ci abinci, Annabi ya kwashi mutane da yawa ya tafi da su, aka je kuma duk aka ci abinci. Shine malamai suke cewa kowane hadisi in ka kalle shi baya da saɓani da wannan. Shi wancan hadisin na Farisi, abin da ya sa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ƙi yadda ya je ya ci abincin, saboda ko da ya gayyace shi Nana Aisha ta ji, da bata ji ba shi kaɗai aka gayyata, to da ko da ya ce babu nata manzo Allah yana iya zuwa. To amma tun da ta ji yanzu, to shi yasa sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ƙi zuwa, saboda yana ga akwai haƙƙin aimi ita ma a sanya ta a ciki. Shi kuma na Abu Talha, malamai suka ce wannan yana cin abin da yake nuna me ayatun nabi ko mu'jiza. Abincin da Abu Talha ya taru da bai wuce ishi mutum biyar ba, wanzu Allah kwashi mutane sun fi 30. An ka je an ka ci kuma sai da aka ba abinci. Saka wannan ba abinci Abu Talha ne an ka ci ba ko me aka ci? Albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saka asali wannan hadisin shine hadisi na tashri'i, wanda aka gaita walima shi yake zuwa. Rashin zuwan shi matsala, zuwan wanda ba a gaita ba matsala. Amma in ya je na iya neman izini ko a neman mai a neman mai izini.
Allah ya sa mu dace. To ita zuwa walima akwai abubuwan da ya kamata shi wanda zai walima ya yi la'akari da su, haka su ma wanda za su je walimar akwai abubuwan da ya kamata su yi la'akari da mi da waɗannan abubuwa ɗin. Ya zo a hadisin Abu Huraira wanda Imam Bukhari ya fitar, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sharru ta'am ta'amul walima yud'a al-aghniya wa yutrakul fuqara. Mafi sharrin abincin walima shi ita ce walimar da ake kiran manya masu kuɗi 'yan ajin tubarkalla, abin mi gabar talakawa masu buƙatar abinci. Wani abincin ba don daɗi zai je ba, shi talaka so yake yi mi ya dai cika cikin shi, hankalin shi ya kwanta. Shi kuma wancan in ya je ma na fashin ne zai ci, ba buƙata yake yi ba. Annabi ce to wannan shine mafi sharrin abinci na walima. Manzo Allah sai ce wa man taraka da'wata faqad asa la wa rasulahu. Duk wanda kuma aka kira bai je ba, to ya saba wa Allah da manzon Allah. Saka idan za a yi walima ba a yin me, ba a yin zaɓi sonka. Kawai ka gayyaci manyan mutane su zo walima, amma talaka mabukata ka ƙyale su, ba a yin haka nan. Ko da malamai za ka gayyata, to da almajiransu da 'yan agaji da waye duka su yi me, Duka su halarta.
Su halarta.
Kuma in an je a yi ala haddis sawa, ka aje a yi haƙarami ha babba. Kana gani yawunka na da lala a cikomawa ne kajin da kasan baya iya cinyewa da abubuwa, ko kuma jeho ma dan waya can wata ya kafa ko wani abu. Wannan ba walima Allah ce an kai ba. Kowa a zuba mai daidai da na wani. In akwai wadata kuma a yi mi, a bari kowa ibi abin da yake da buƙata. Ibn Hajar Asqalani ya ce ita walima tana da sharuɗa. Farko dai wanda zai walima ya kasance mukallaf, baligi ne wanda shari'a ta hau kansa, ya kasance hurran, ɗa ne ba bawa ba, ya kasance rashidan, mutum ne shiryayye mai hankali, ba ɗan area boys ba. Abu na uku shine na huɗu abin da wannan hadisi ya kunsa, Allah ya tasal agniya dunal fuqara, kada ya keɓanci masu hali da manyan mutane ya bar talakawa. Abu na biyar, Allah ya sira qasdu at-tawaddud li shakhsin muayyan, kada ya kasance waliman nan manufarta shine ana so a jama wani jama'a ne, a sa mai a jama mutane su so shi. Misali yanzu irin wannan zamanin na siyasa, kakka shirya walima don wani mai gidanka da yake fatin ka kana so ka kira mutane a zo a yi walima, daga nan su yi su gani gidanka cewa gawa ne kake yi, ko kai musu tallashi, ko kuma su ji nauyinka cewa kai musu gaza za su bi ne. A kar ya kasance akwai wannan a ciki. Sannan kuma ya kasance a yi itibarin asabiku, an kawo ma walima, wani ya gaice ka walima, karma kalaman Bello da Allah rana ita yau akwai ɗaurin aure na wuri kaza, ina gaita ka ko baka samu zuwa ba, ina so ka je walima da za a yi ƙarfe kaza. Ranar Litinin sai wani haɗu da kai gayyace ka walima ranar Asabar daidai wancan lokacin, to sai ka yi mi asabiku, sai ka ɗauki ta wanda ya fara. Abu na biyu, idan aka samu haɗuwa tazahum, ka zo gida kuma kana gida zaune, sai yaro ya sallama ko yarinya, aka ce ga saƙo an ba da. Wani ya zo ƙofar gidan malam yana na, aka ce eh ga invitation a bashi, sai wannan ya ba da, wannan ya ba da, sai ta zo da su, dukkan suna ɗauke da walima. Tare aka yi mi?
Tare aka kawo masu baka san waye riga zuwa ba. To za ka yi itibarin shine aqrabu rahiman, wanda ya fi kusan zumunta da kai, sai ka gabatar da shi akan abokinka ko makwabcinka, ko ka kalli wanda ya fi maslaha cikin su, wane ne in baka je ba yana iya fahimtar ka, waye in baka je ba ba zai iya fahimtar ka ba. Sai ka kalli wannan, sai ka yi amfani da shi, sai ka karɓa wannan kiran da aka yi ma. Na'am. Mataki na ƙarshe, in ya gagara, ƙila kowanensu bayan ya bada invitation ko kati ko ya turo ma text, ya bugo ya ce lalle ne ina buƙatar sai ka je, kuma rana ɗaya ne, lokaci ɗaya, kuma ƙila lokacin unguwannin sun saba, ɗaya More yake, ɗaya Arkilla yake. Kafin ka je can ka dawo nan, an yi mi?
An tashi.
An riga an tafi. To sai ka yi alƙuri'a, sai ka yi ƙuri'a, ka samu takarda, sai ka rubuta Bukhari, Muslim, sai ka jefa ta. In ta faɗo kaga Buhari, sai ka ce to ta Buhari zan je. Shi kenan, sai ɗan yami sai ya yi haƙuri, ko da daga baya ka je. Na'am.
باب ما جاء في تزويج الأبكار. حدثنا قتيبة قال حدثنا حماد بن زيد عن عمرو بن دينار عن جابر بن عبد الله رضي الله عنه قال: تزوجت امرأة فأتيت النبي صلى الله عليه وسلم فقال: أتزوجت يا جابر؟ فقلت: نعم. فقال: بكرا أم ثيبا؟ فقلت: لا، بل ثيبا. فقال: هلا جارية تلاعبها وتلاعبك؟ فقلت: يا رسول الله، إن عبد الله مات وترك سبع بنات أو تسعة، فجئت بمن يقوم عليهن. قال: فدعا لي. وفي الباب عن أبي بن كعب وكعب بن عجرة. قال أبو عيسى: حديث جابر بن عبد الله حديث حسن صحيح.
Ba ma ja fi tazwijil afkar, babin da zai kwadaitar da idan za ka yi aure ka aure me budurwa, ba jawara ba. Budurwa ba jawara ba. Idan kai matashi ne, ko idan tsaka-tsakiya ne, ko idan kai tsoho ne, eh? Kamar Malam Sani zai kace aure budurwa, ai kaga ka jawo magana ko? نعم. قال حدثنا قتيبة قال حدثنا حماد بن زيد عن عمرو بن دينار عن جابر بن عبد الله رضي الله عنه قال جابر يتشي: تزوجت امرأة، نا أوري وتماتا، فأتيت النبي صلى الله عليه وسلم، sai na zai wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, fa qala, sai manzo Allah ce: atazawwajta ya Jabir? Shin Jabir, aure kai? Fa qultu na'am, nace ƙwarai manzon Allah, aure nayi. Fa qala, sai manzon Allah ya ce: bikiran am sayyiban? Yarinya ce ka aura budurwa, ko kuma jawara ce ka aura? Fa qultu la, bal sayyiban. Jabir ce fa qultu, sai na ce la, a'a manzon Allah, bal, sai dai sayyiban.
Dallala.
Jawara ce ko? Me yasa ya bada wancan? Me mazala ce a bikiran? Mana yanzu yana so wannan bikiran ne yami ya kore ta. La, bal. Faƙala, sai mazala ce mai halla jariyatan tula'ibuha wa tula'ibuka. Mazala ce me hana ka aure budurwa sai ka ɗebe kewa da ita, ku riƙa wasa cikin gida? Faƙultu ya Rasulallah, ce ya manzo Allah, inna Abdullahi, Mahaifina Abdullahi mata ya rasu, wa taraka sab'a banatin aw tis'an, sai ya bar 'ya'ya mata guda takwas ko tara, bakwai Ko tara.
ko tara.
A ruwayar Buhari tis'an kawai ya ci, e tara ne. Kaga wannan sai mu ɗauke shi rawa shakka ne ga wancan ta haƙiƙi kenan. Mahaifina ya rasu ya bar 'ya'ya tara kuma duk mata. Faji'tu biman yaqumu alaihinna, shi yasa sai na je na zaɓo jawara mai 'yan shekaru mai hankali wadda za ta kula da su ta ebe musu kewa. Ƙala sai manzo Allah ce, ƙala sai Jabir ya ce faɗa ali, sai manzon Allah ya man addu'a. A ruwa Buhari fa qala barakallahu laka, shi Allah ya sanya ma albarka a wannan auren da kai. A wannan hadisi gaɓoɓi biyu sun nuna me yake kudarwa a aura budurwa a bikiran am tsayiba. Bayan ya gaya mai jaura ce sai ce mi halla bikiran, me yasa baka aure budurwa ba? Malam Modi ba da irin ko ake ba, da 'yan matasa ake masu jini a jika ire-iren mu. 'Yan under 8 ko? Sai Mujabir ya faɗi mi maslahar da ta sanya ya yi auren, kuma manzon Allah ya wafaka mai, manzon Allah ya gane ya yi tunani mai kyau kuma ya mai addu'a. Kenan kullum abin da ake son musulmin kirki shine mai duk abin da za ka yi ka tsaya ka kalli maslaha. Kar ka beye ma abin da kake so ko shawaka ko birgewa. Sai ka zo ko ka dinga samun matsala ta gefenta ko ta gefen me yaran naka. Kai da cewa ya ba 'ya'ya tara, ka san dai duk ba 'yan ƙanana ba go, kila wata shekara 17, wata 15, wata 13, wata 12. Shi yasa a wata ruwaya ta Bukhari ya ce manzo Allah zai na auro budurwa mai ɗan yankai ta zo ka yi ta rigima ba zai yi abin da ɗan wani babu wanda zai tada wani. Sai ce sai ta shiga tsakanina da su, in rasa kayan abun nan, ina goyi bayan ta in raba da yan uwana, ina kuma wajen yan uwana ta ce na mi, ta ce na wulakantar da ita. To saboda haka kullum mutum yana kallon maslaha yayin da zai yi abu, ko da ibada ne, menene zai fi zama maslaha gare shi da 'ya'yan shi da in yana riƙon waɗansu ƙannin shi da makamantansu. Musamman misali ka ba 50 baya ko ka ba 60 baya, in ka ce ka aure yarinya ya shekara 10 ko 20, na farko dai ko a lokacin tana yiwa ka kasa iya gamsar da ita, ko kuma bayan shekara 10 ko 15 ita yanzu ƙarfinta ya kawo, kai kuma kame Kayi rauni.
Kayi rauni.
Sai a dinga wa juna kallon hadarin kaji, a dinga samun matsala kullum a raka jin ka tsakaninka da ita, kai kuma ka san ko mene ne, kai gum ba ka iya magana ita ko. In ka shiga kai ta lallabanta kun ba ta jin wannan lallashin. To saboda haka ya kamata mutum ya auna abubuwa da shi maslahar shi da ta 'ya'yan shi, in yana da ƙanne da tasu, sai kalli abin da zai fi mai zama mai zama maslaha, zama daidai. Ba haramun ne ba, amma ana barin halas don kunya. In baka bari kuma kana iya yin kunya wata rana. To in ta zo wani liman ta ce wallahi sai arba aure, me yawa ta ce duk ana ta ganin ka masallaci kamar duka kenan, kaga sai abubuwa ta buɗe ma aiki. To karatun farko kai me ka nemi kadaran kadahan. Wannan yake nuna cewa a musulunci shi aure ba don shawa kaɗai ake yin shi ba, ana kallon maslaha ta rayuwa, ko ta karan kanka Ko ta 'ya'yanka, ko ta ƙannenka, ko kuma ta ita ma wadda za ka aura ɗin. Wata mutum ne kirki ce, limamin ku ne, ko wani dattijo a unguwarku mutumin kirki, ko wani ɗan uwanka ya rasu, an yaba da halayenta da ɗabi'unta, kaga cewa bai kamata a bata kana, sai ka taimaka mata. So da yawa ɓangaren aure, inda ana magana auren jawarawa da auren fi sabilillahi, to za ga matasa nan wurin wannan sunna ba su yin gaba-gaba. Ko ba auren farko ba, annabi sallallahu alaihi wasallam auren farko wa ya aura? Jawara. Jawaran ma wata fishi shekaru, bittifaqul al-mu'arrikhin, duk malaman tarihi sun yi ittifaqi cewa da na Khadija ta ga manzon Allah sallallahu alaihi lokacin da ya aure ta. Sai dai riwaya mafi shahara wadda ake faɗa bata inganta ba, cewa yana ɗan shekara 15 tana ɗan shekara 40, ita wannan bata inganta ba. Wadda ta inganta shine yana ɗan 25 tana ɗan me 28, ita ce ta inganta. To kai yanzu ko tsaran kama jawara auren farko, ina ɗan sunna da zai iya tsararka kuma jawara?
Kila sai mallam.
Eh? Wannan Salmanu ya ce da Allah a kawo da ta ba shekara 3 shi ma ya ɗana sunnan nan. Saboda haka abubuwa ana kallon maslaha. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aure na Khadija don kirkinta, ba wai don kuɗinta ba. Don kirkinta da dattakonta da sanin ya kamata ta yi aure ta, kuma abin ya bayyana ko a cikin zamansu na aure.
Na'am.
Saboda haka hujjaju ga sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya sanya mu dace.
Amin.
A daidai wannan gabar ya kamata mu yi wa juna bushara da babban nasara da Allah madaukakin sarki ba musulunci da musulmi a wannan ƙasar ta hukunta babban shaidani Abdul Jabbar Nasiru Kabara. Babu shakka shekaran jiya duk masoyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ran shi ya yi daɗi kuma ya yi kwana da farin ciki na abin da ya faru. Dama Hausa sun ce ƙarshen tuka-tuka tik. Mutumin da an yi turanci, an kwaso littattafai duka ne, da ƙarshe gaskiya ta yi gaskiya ta yi halinta.
Amin.
Babu shakka bayar da kariya ga farin jeka nan Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda yake shine Abdullahi al-Murtada wa nabiyuhul Mujtaba wa rasuluhul Mustafa salawatullahi wa salamuhu alaihi, abu ne mai girma. Domin da zaran mutum ya ɓata manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, to ya ɓata me musulunci baki ɗaya. Irin miyagun kalamai da Abdulbar ya faɗa game da haƙƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko wanda ba musulmi ba ya ji sai ya yi mamaki. Ko wanda ba musulmi ba, ko zazzagi da ya hito da shi a fili bai faɗi 1 bisa 10 abin da Aljabbar ya faɗa ba. Aljabbar ne fa yake siffanta gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kamar gidan dadiro. Wai annabi ya kira sahabbai cin abinci, an gama ya taya musu wanda zai kwana ɗakin matan shi.
La ilaha illallah.
Dan Allah, ko shugaban 'yan tasha yana wannan iskancin? Ko shugaban, ba wai shugaban tasha na motoci ba, shugaban tasha na 'yan iska, ko shi yana kira mutane cin abinci ya ce a kwana ɗakin matan shi ai zana da su? To yanzu dai gashi gaskiya ta bayyana. Wannan bayan Allah mutane guda biyu Suna da haƙƙi a kan mu babba na mu ji muna son su, muna ƙaunar su a rayuwarmu, mu yi musu addu'a, sannan mu taimake su. Na farko shine Ganduje, gwamnan Kano. Na biyu kuma shine Alkali Ibrahim Sarki Yola. Wannan bayan Allah sun yi wa addini hidima, sun nuna wato bajinta. Allah ya taimake su.
Amin.
Allah ya ba su nasara a rayuwarsu.
Amin.
Allah ya sa albarka ran su zuriyarsu. Allah ya tsare su daga dukkanin sharri. Bukatunsu na alkhairi, Allah ya ka taimake su, ka shiga musu gaba, ka biya musu wannan bukatun.
Amin.
Yanzu abin da ya rage shine mu yi ta sanya su addu'a. Yanzu nan za mu ga maƙiyan addini na ciki Da na waje, masu sunan human rights da Amnesty da waye za su fito cewa abin da za a yi bai dace ba.
da na waje.
Dama su haka. Yanzu za a je Isa ko Sabon Birni kasuwa a kashe mutum 100 'yan ta'adda, baka jin bakinsu. Amma da 'yan banga sun kama ɗan ta'adda mutum biyu sun kashe, ko jami'an tsaro sun kashe shi, to yanzu za su nema mai haƙƙin shi, human rights. Wannan in ana neman 'yan ta'adda, su ne 'yan ta'adda, su ne allazina yas'auna fil ardi fasada, masu yaɗa ɓanna a ban ƙasa, wanda suke su ne yufsiduna wala Yuslihun.
yuslihun.
Ɓatawa kullum ɓata suke, ba sa gyarawa. Duk abin da ke muke faruwa shi na ta'addanci, sama da kashi 50 duk laifinsu ne. Don su kai baka da 'yanci, ɗan ta'adda shi ke da 'yanci. Saboda haka yanzu ga dukkan alama ƙarshen alewa ƙasa. Ban ji wani magana faɗa ba a kunne na, amma dai na ji mutane na faɗa. Shi Abdul Jabbar ya ce wannan hukuncin ya yi mai a gaggauta yi. Lauyan shi ma ya ba shi kara, ya ce a tsaya, wannan ba da ra'ayina ka faɗa ba, ban tare da kai. Shi so yake yi mutuwa ta jara'a, wai ya zama gwarzo duniya a nuna shi ya zagi annabi an kashe shi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Fa innaha la ta'mal absar walakin ta'mal qulub allati Fi sudur.
fi sudur.
Wace irin makantaka da damsil basira ta wuce wannan? Kai dai kamata ka yi nadama, ka tuban ma Allah, ko an kashe ka ka samu sauƙi wurin Ubangiji. Saboda haka wannan shine abin da ya kamata duk wanda Allah ya ba shugabanci ya yi a kowace jiha. Kuma kun je da abubuwan suka zo ko ba wai shi kaɗai ba, duk wani abu da ya bari da zai kawo matsala an riga aimi An ruguje shi.
ƙwace shi.
Masallacin shi a amshe, littafai a amshe, duk kafafen yaɗa labarai a haramta sanya karatun shi ko ma hoton shi. Don shi kenan komai ya zama nasiyan Mansiya, an gama da shi.
mansiya.
Wannan shi yasa malamai suke da makala mashhura cewa inna laha la izal bi sultan mala bimi, wato shugaba hidimar da yake wa addini. Yanzu jihar Kano sama da mutum miliyan 10 ke gare ta, duk su taru ba su yi wa Abdul wanda abin da aka yi mashi. Waye wannan? Gwamna. Mutum ɗaya, saboda me? Saboda mulki da yake da shi. Shi ya sanya mu dai 'yan Najeriya, musamman Hausa Fulani, ban taɓa ganin mutanen da a riga kake ganin su kammalallu ba, amma hankalinsu gile-gile ne ba, irin Hausa Fulani 'yan arewa. Bari in ba ku misali. Da Allah, yanzu babbar bus ce muka shiga daga nan za mu tafi Kano tare da liman da ladan da su alhaji da su honorable da su malam.
Har da ma iyalin waɗansu da yara daga ciki. Sai direban yake tuƙi ba daidai ba, ya yi overtaking ba yadda ya kamata ba, ya yi overspeeding, ya yi gudu ba yadda ya kamata ba da sauransu. Za mu ji haushi ko ba za mu ji haushi ba? Ran mu zai ɓaci ko ba zai ɓaci ba? Amma cewa za mu yi, kai direban nan Allah ya tsine mai, Allah ya sa motar nan ta faɗi, Allah ya sa ya makanci. Haka za mu ce? Duk wanda muka je yana cewa ka cikin me muka za mu ɗauke shi? Eh?
Mahaukaci.
Mahaukaci. Za mu ƙyale shi? To wannan shine addu'o'in da muke wa shugabanninmu, gwamnoni. Ita ce addu'ar da muke wa shugabannin gwamnoni, shugaban ƙasa da sarakuna. In muka musu addu'a lalacewa, to kaman direban da ke jan ka ne kace Allah ya sa ya makance.
Ƙwarai.
In yan makance yana tsammanin ai kai zaka tsira ko? Eh?
Ko alama.
To ina hankalinmu yake? Mazanmu da matanmu, manyanmu da yaranmu, malamanmu da almajiranmu, na birninmu da na ƙauyenmu, duka muna iya ɓata lokaci awa 1, awa 2 muna hira, muna suka shugaban ƙasa ko minista ko gwamna ko kwamishina ko sarki. Amma cikinmu mutum 100 da ƙyar a samu mutum biyar da za su keɓe masallaci ko gida su ɗaga hannu su yi kuka, su yi wa Allah kuka, su Najeriya addu'ar shugabanni Allah shiryar da su. Haka ne ko ba haka ba? To kuma so muke wani ƙasar mu ta gyaru. Abin da ya kamata ka gane fa, idan ƙasa ta ƙara lalacewa, kafin gwamna da ministan shugaban ƙasa su ji wahala ɗaya, kai ta kusa kashe ka. Ko ba haka ba? Yanzu minista ya kusan ana layin fetur, ya kusa nawa ake sai litan fetur in ba labari zai ji ba. Eh? To kai fa? Ya kusan nawa ta shinkafa take? Wai wani babba aka ɗauko mai buhun masara aka ce mai wai ya kai 27,000, ya ce duk girman shi. Kuma da gaske. To shi da zai ba matar shi miliyan 1 a yi harkar cewa ne, me dame shi da ta masara ko buhun masara? Saka kana ƙara ɗebe musu albarka, kanka kake ɗebe ba albarka, don kai za ta fara ci. Saka wallahi sai mun gyara wannan tunanin namu. Tunanin wai sai an zo ana magana, ana gama shugabanni magana, ana cewa Allahu Akbar, ana kabbara, kaji malamin Allah, kaji wanda bai tsoron. Wannan har ina? Ba a ce kar a gaya shugabanni gaskiya ba. In sun yi ba daidai ba, wanda yake iya samun su ya je ya same su. Wanda bai iya samun su, in munkari ne a fili, ya zo wurin karatu ko kan mimbari, yana faɗa cewa abin da aka yi kaza ya kamata a ɗauki mataki a gyara ta hanya ta hikima, ba sai ya yi suka ba, ya ce kaza, ya ce kaza ba. Saka tsakani da Allah muna da gyara, aƙalla muna buƙatar shekara 5 ko 10 mu gyara halayenmu, alaƙarmu da shugabanninmu. Wannan shi yasa yanzu cutar da ake mana kudu kullum ci gaba take. Saboda mu ba mu ganin ƙimar shugabanninmu, ba mu musu addu'ar kirki, ba mu son su. Shi yasa ba su iya ɓartaka mana komai. A kudu an kashe mutum 100, 99 talaka ne. Haka ne? Ba a kashe wani kwamishina ko wani gwamna ko minista ko wani babban mai kuɗi, talaka ne. Saka kullum kanmu abu yake karewa. Saka wallahi mu gyara. Wala zagin shugabanni da aibanta su da yaɗa munanan ayyukansu da rashin mutunta su, wannan ba karantar musulunci ce ba. Kun ba inda za ta kai mu. Ba ruwanka da gwamna ɗan PDP ko ɗan APC ko ɗan wace fati ne, da ya zama shugaba, to shi kenan. Ka taya shi addu'a, ka taimake shi, ka ga ya ci nasara, ya gama 'yan shekarun da zai yi. In yi abin kirki, jiha ka ta ci gaba ko shi ya ci gaba? Jiha ka ta ci gaba. In yi abin banza, wa ya lalace? Jiha ka. Shi ya tara abin da ko jikokin shi sai sun gada.
Saboda haka shugabanni addu'a ake masu da ba su shawarwari, ba wai a zazzalar su ake akan mimbari ba. Ana yada aibobinsu, ana kaza, ana kaza, ana kaza. Wannan ba daidai ne ba. Allah ya sanya mu dace. Da ƙarshe, satin da ya wuce mun yi magana akan tsarin karantar da 'yan gudun hijira ko? Kuma mun ce zuwa rana ita yau muna fatan za a kawo gudunmawa. Ina fatan ko da 'yan 200,000 an tara da 'yan buhuwa. Yanzu dai a ɗauki akwati a zagaya. Wani bawan Allah ya kawo shinkafar tufafi ga sunan. Allah ya saka mai da alkhairi, kuma Allah ya sa ya kasance shine man sanna sunnatan hasana. Kai ƙoƙari ka ba da.